To akan hanya ta yin wannan tafiyar akwai abubuwa da dama da suka faru. Malamai sun zo da kusan abu 15 da ya faru, wanda ba za mu iya ambaton abubuwan 15 ba, wanda mafi yawancinsu ma ba su inganta ba. Don haka za mu ambaci wasu daga cikinsu, abubuwan da suka faru akan hanyar tafiyar Annabi. An ɗauko shi daga masallaci mai alfarma, ba a kai Baitul Maqdis ba, ya haɗu da wasu abubuwa. To za mu ji waɗannan abubuwan da ya haɗu da su. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daren da aka yi Isra'i da ni, ya ce ina cikin tafiya, ya ce a tat alayya ra'ihatun tayyiba, sai na ji wani ƙamshi mai daɗi ya bugo mini. Fakultu ya Jibrila, ma hazihi ra'iha at-tayyiba? Nace ya mala'ika Jibril, shin wai menene wannan ƙamshin mai daɗi haka? Kai, ban taɓa jin ƙamshi irin wannan ba. Faƙala, sai ce hazihi ra'ihatu mashidati binti Fir'aun wa auladiha. Yace ai wannan ƙamshi ne na mai yima ya Fir'auna shatar kai, tana yi mata kitso da kuma 'ya'yanta. Ma'aikaciyar gidan Fir'auna ce, amma ƙamshi take yi, har ƙamshinta ya biyo ya bugo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita da ɗiyanta. Ƙala, sai Annabi ya ce, ƙultu, sai na ce, ma sha'anuha, menene sha'aninta? Ma'aikaciya kuma ta mugun gida irin gidan Fir'auna, kuma ta yi ƙamshi irin wannan? Mala'ika Jibril ya ce ai wata rana baina hiya tamshatu ibnata Fir'aun, wata rana tana yi ma ɗiyar Fir'auna ainihin shatan kai, ya ce is sakata mashatuha min yadiha, sai mashacinta ya faɗi daga hannunta. Faƙala, sai ta ce bismillahi. Mashaci ya faɗi daga hannunta, me ta ce? Sai ta ce bismillahi. Tana faɗin haka sai ɗiyar Fir'auna ta waiwayo, ta ce na ji ke ce bismillahi da suna Allah, wani Allah? Abi, ubana? Allah ta ce la, ba babanki ba, walakin rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki. Ta ce ubangiji na kuma ubangijinki, ubangijin babanki. Ƙala, sai ɗaya Fir'auna ta juyo ta duba su, irin su masu mulki irin su Fir'auna ake faɗa ma wannan maganar. Ta ce alake rabbun gairu abi, e yanzu kina da ubangiji wanda ba ubana ba? Ƙala, ta ce na'am, ta ce ina da shi ko. Ta ce rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki Allah. Ta ce ubangiji na, ubangijinki kuma ubangijin babanki shine Allah. Sai ɗaya Fir'auna ta ce akhbiruhu bi zalik, yanzu kina son in bashi labarin wannan abin da ke faɗi? In ko ba ke so, to ki dawo daga wannan maganar da ki, ina tausaya miki, mun saba. Ki dawo daga wannan maganar, ki shafe ta. Ala ta ce na'am. Ta ce je faɗa mishi. Ta ce haka kice? Ta ce je faɗa mishi. Fa akbaratu, don haka ta je ta faɗa wa Fir'auna, ta ce kaji kaji abinda mai yamin shatar kai ta faɗi. Domin ta ɗiyar Fir'auna mai wankin ƙafa, mai shatar ka, mai komi gare ta. Fada aha, sai ya kiri ta. Faƙala ya fulanatu, ya ce ya kewanci, inna laki rabban gairi, ashe kina da wani ubangiji wanda ba ni ba? Qalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah. Ta ce eh, ina da shi, ubangiji na kuma ubangijinka wanda shine Allah, kuma kai ka san shi. Fir'auna ya ce lalle wannan matan ta da tari na hankalin mutane. Ya ce a samu wani maraƙi na nan wanda suke kira bronze abin ga bull. Romawa na da suna amfani da shi. Sa ne ake yi na gaci, ƙarfe ne. Idan an yi shi sai a buɗe shi, sai a jefa ka ciki, sai a rufe. In an rufe sai a dawo ƙarƙashi ne, sai a kunna wuta. In an kunna wuta za ka yi ta kuka. Idan kai kuka, kukan zai fito cikin bakin maraƙin, sai a ji kawan maraƙi na kuka. Mutane sun kewaye, ana dariya, ana shaye-shaye. Da aka ce a nemo shi. Shine mafi girma azaba wadda Fir'auna ke ma ɗan Adam.
Don haka aka hura wuta, aka aza abin, aka zo da ita, aka ce ba ita kaɗai ba, har 'ya'yanta duka a gama. Sai ta ce, to da Allah ina da buƙata ɗaya wadda nake so kai mini. Ya ce, to da yake ke matar kirki ce, ce inda aka fito, daga baya na kika lalace, kina da abin da ke roƙa. Ta ce, to abin da nake so, tajma'u izami wa izama waladi fi mawdi'in. In aka gama komi da komi, bayan ka kashe mu, ka tara ƙasa na da na ɗiyana guri ɗaya, sai ka je a turbuɗi. Ina son gawata ya kasance an turbuɗi ta, shi kaɗai nake so. Ya ce, to inda wannan ne ke samu. Don haka fa'amara bi auladiha, yayi horo da 'ya'yanta, fa'ulku, aka riƙa jefa su cikin wannan maraƙin, suna boda suna kuka, baina yadaiha, a gabanta, wahidan wahidan, ɗai bayan ɗai ana ta jefa su. Kadibi yadda uwa take ji lokacin da ake ma 'ya'yanta haka. Hatta balaga sabiyan laha radi'an, har sai da an ka kai ga ɗan autanta, ɗan ƙarami, ɗan jinjiri wanda take shayarwa. Da ta ga an ɗauko ɗan za a jefa, kamar dai za ta yi raki, ta ce a'a, a bari, yanzu ta yadda Fir'auna shine Allah. Ana haka sai ɗan ɗan nata ya waiwayo, ya dube ta, ya ce, ya umma, ya ke uwata, ya ce, iktahimi, ba ni kaɗai ba, ke ma jefa ɗa, fa inna azabar duniya ahwanu min azabil akhirah. Ki sani azabar duniya ita ce mafi sauƙi bisa ga azabar lahira. Don haka faktaha mata faɗa. To akan haka shi ko Allah ya alƙawalin ya mata rahama, zai sa ta aljanna. Shi yasa lokacin Isra'i, Annabi na tafi kan hanya, ya ji ƙamshi na bugowa, ya tambaya ƙamshin mene, aka ce ƙamshinta ne wannan matar da ita da 'ya'yanta. Yana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 2822, da Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 3735, da Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2900, da Abi Ya'la, hadisi na 2517, da Mu'jam Al-Kabir na Imam Tabarani, hadisi na 12279. Yana kuma cikin littattafai da dama. Akwai malamai waɗanda suka raunana hadisin, akwai kuma waɗanda suka hassana hadisin. To wannan kissar malamai su yi maganganu a kanta. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 2822. Sa'annan Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 3735. Ibn Hibban a littafin Sahih, hadisi na 2903. Abu Ya'ala a cikin Musnad nashi, hadisi na 2517. Yana cikin Mu'jam Al-Kabir na Imamu Tabarani, hadisi na 12279. Sannan Imamu Al-Haithami ya ambace shi a cikin littafin Majma'uz Zawa'id, juz'in farko, shafi na 65. To malamai sun yi magana akan ingancin wannan kissar, inda ɓangaren malamai suka hassana ta, kamar Imamu Suyuti a cikin Al-Khasa'isul Kubra ya hassana wannan hadisin. Ibnu Kathir a cikin tafsirin shi ya ambata cewa isnadin wannan kissar mai kyau ne, la ba'asa bihi. To ɓangaren malamai suka ci a'a, hadisin ya zo ne daga Hammadu bin Salama bin Dinare, shi kuma ya karɓo daga Ata ibn Sa'ib, shi kuma ya karɓo daga Sa'id bin Jubair, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas. Suka ce inda matsala take Ata ibn Sa'ib. Ata ibn Sa'ib ya samu ikhtilati, mukhtaliti ne. To sai dai kuma masu ganin ingancin hadisin suka ce mai ikhtilati idan aka karɓi hadisi ga hannun shi qabla al-ikhtilat, hadisin Ya inganta. To Hammadu bin Salama ya yi karatu ga Ata ibn Sa'ib qabla al-ikhtilat, don haka suna ganin cewa hadisin mai kyau ne. Inda su kuma masu ganin raunin hadisin suka ce, e, mun yadda da Hammadu bin Salama ya yi karatu ga hannun Ata ibn Sa'ib qabla al-ikhtilat, to amma kuma ya yi karatu da shi har ba'da al-ikhtilat. Suka ce to ba a sani ba shi ruwayar qabla al-ikhtilat ne ko ba'da al-ikhtilat. Bisa ga wannan, Muhammad Nasiruddin al-Albani ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Da'iful Jami, hadisi mai lamba 10,242. Sa'an ya zo da shi a littafin Silsilatul Ahadisi Da'ifa, hadisi na 880. To ala ayi halin dai, hadisin yana iya kasancewa hasan. Sannan an samu ya zo da wani isnadi ta hanyar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Ka'ab. Ibn Marduwai ya zo da shi daga Qatada, daga Mujahid, daga Abdullahi ɗan Abbas, shi kuma ɗan Abbas daga Ubay bin Ka'ab. Kaga dukkanin mazizan su koki ne. Allah maɗaukakin sarki shine mafi sani.